Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji cikakken sunanka.
Ainihin sunana Ibrahim Salu, amma an fi sani na da Baba Dari Zaria.
Sunanka da sunan kamfaninka.
Yawwa, sunana Baba Dari Zaria. Ina da kamfani wanda ake kira Karofi Nigeria Limited. Karofi Baba Dari Karofi Nigeria Limited. Yawwa, wanda ne rijista.
Za mu so mu ji me ya haɗa ka shiga wannan kasuwanci?
To ka
Aƙalla ka kai shekara nawa da farawa?
Aƙalla ba a kasara ba, ni tun ina Zaria ina mazaunin PZ ne, ina da abokanai. Farkon sana'a na ni sana'an bus ne nike yi. To daga baya kuma na bar sana'an bus ɗin ma sama da shekara 40, na zo har Port Harcourt a kan maganan harkan taki. Tunda a wannan lokacin da muke takin nan, buhun takin ma baya wuce ₦50 kacal, har ₦40 mun sai da shi. Yau kuma gashi buhun taki yana kaiwa 30,000 har da 7,500, musamman ma yanzu a kamfanin Indorama. To haka dai muka dinga bugawa, ana ta yau da kullum, yau da gobe, tun ba mu san mutane ba har muka san mutane, har kuma harkokin Allah ya nan ne wajen zaman mu. Amma ba zama na dindindin ba. Ina da iyali a nan, ina da iyali a arewa.
To ranka ya daɗe, ko me yake kawo tsadar taki?
To abubuwan da ke kawo tsadan taki abu ne kaman guda biyu. Na farko, dole ne mutum sai ya yarda da zamani, ba kuma mai zamani sai Allah. Gwargwadon ni abin da nake fahimta da na kira zamani, saboda tun ranar da ni na san abin da ake kira mulkin Najeriya har rana mai kamar ta yau, ba a taɓa shugaban da aka yi daga Ironsi nike miki magana har zuwa yanzu wanda aka ce yau gashi abin da yake yi a kai, wani ya zo da shugabancin shi ya sauke wani abu ƙasa da farashin abin da ake saida, ko fili ne ko gida ne, duk dai irin sana'o'i na mu'amala. Kullum abubuwan haurawa yake, haurawa yake, har muka zo irin wannan zamani.
Wane kira kake da shi ga al'ummar da kake jagoranta?
To ni abin da nake kira da shi, kullum duniya Allah yana mana bishara cewa mu zama masu haɗin kai. Idan al'umma ta zama mai haɗin kai, ina tabbatar miki da cewa da duk abin da za su samu a kan kowane irin lamari za a samu sauƙi. Rashin haɗin kai shine yake ja mana duka irin wayannan abubuwa, saboda yau wani zamani ne muka tsinta kawai kowa yana neman dukiya kawai ita ce mafita a gare shi. Yau in kana da dukiya kai ne sarki, kai ne uwa, kai ne uba. Amma da zaran ba ɗayan biyun wayannan abubuwan, to da kai da ma wanda ba a yi ba duka uwa su ɗaya uba su ɗaya. To mutane su ji tsoron Allah, su rage son duniya da dukiya a cikin zukatansu, domin ba komi a ciki illa halaka da take kai mutane. Ko a tsaya gwargwadon abin da Allah ba shi.
Ranka ya daɗe. Wane ci gaba ka samu daga fara wannan kasuwanci zuwa yanzu?
Na farko na samu ci gaba da yawa. Da na zo nan garin, na zo nan ina da mata biyu a arewa. Na farko na auri wata a nan a matsayinta na bazawara, yanzu tana da yara guda bakwai a tare da ni.
An samu ci gaba.
Kuma yaran nan gaba ɗayansu alhamdulillahi, akwai wata wanda ta gama sabis yau bai wuce wata 2 ba. Ga ɗaya can yana Nijar yana karatun addini, shi ma wannan shekaran zai ƙare. Yana da ɗaya yana BUK yana yin nas a pharmacy. Akwai yaro na shi ma zai ƙare nan yana Dutsen Ma har ila yau. Ina kuma da wasu yara suna poly a Kaduna dukansu. Ɗaya kenan. Matata ta biyun kuma da na sake aure, budurwa na aure ta, yau kuma wajen kusan shekaran mu 28, ita ma ta haifi yara bakwai. To saboda haka ni na samu ci gaba kuma a cikin wannan sana'a har yanzu ni ban je gidan yari ba, ban ɗauki kayan wani ba, ban canja ma wani dabashan ba, kuma Allah ya taimake mu ya tsare mu.
Ranka ya daɗe. Me ya fi kawo maka koma baya a harkar taki?
Abubuwan suna da yawa.
Kamar me?
Yawwa, shi yau irin wahalan da muka yi ma iyayen gidanmu akan kafin a san mu, yaran yanzu ba haka suke ba. Mu mun zo nan muna da jahilcin rashin karatun boko, amma kuma akwai kamantawan amana na riƙewa. Yanzu yaran da suke tasowa kuma masu ilimin boko ne, suna ganin su ɗauki wannan ziron su haɗa da nan su haɗa da nan shine mafita. To kin ga ko wannan ɗin daga ƙarshe sai ya zo kuma bai zama musu mafita ba, ya zama sharri a tare da su. Wannan shine ci baya. Kuma muna yin karo da abubuwa da yawa.
Wanda yake kwanakin baya ko kuma shekaru da suka wuce, akwai mutanen da muke ɗora musu dako su ta da bashin ɗin kaya. Sun tambaye mu dako, mun ba su da komi da komi, mun san mu sun san mu, amma mun san su sun san mu, amma su kai kayan wani wuri ko su siyar, in daga baya a je duk rikicin da za a yi da gwamnati a je a yi ta yi. Wani a samu da sauƙi, wani kuma mutum ya biya kayan mutane. Wannan shine.
Ranka ya daɗe, za mu so ka tallata wannan kamfani naka mai albarka masu kallo da sauraro. Ko da wani zai kalli fim ne ya sha'awar mu'amala da
Eh to, kamfanin na sunan shi kenan dai, amma dai na je na tura Abuja a abun nan nashi, har yanzu ba su bani abun nan na fara aikin dealer ɗin ba. Saboda haka ina nan ina kamfanin Baba Dari ba Nigeria Limited Karofi. Baba Dari Karofi Nigeria Limited. Yawwa. Yawwa, na harkar.
Za mu so mu ji lambar wayarka ga wanda ya kalli shirin yana sha'awar mu'amalar.
Lamban waya na ita ce 080 33 172429, Baba Dari Zaria. Yawa.
A matsayinka na shugaban zaman lafiya tsakanin wannan, a wannan gaɓar wacce shawara za ka ba wa musamman matasan da suke game da wannan ɗabi'a tsakaninsu?
Wato shawarar da zan bayar shine, tun da nake a Rivers State a wannan matsayin shekarun da ne, ban taɓa ganin ƙungiyar da tafi wannan ƙungiyar ba, saboda ƙungiyar ta kawo ci gaba da yawa. Ci gaban da ta kawo kuwa su ne suna nan muna ɗaukan mutanenmu, muna hana su abin da ya shafi criminality. Kuma idan sun samu matsaloli muna zuwa har police station. Duk DPO da ke cikin Rivers State, inda yana aiki, duk inda wani lalura ya samu, to inda memban mu ne kai, za mu je wajen da sunan wani abu ya same ka, mu yi bakin ƙoƙarin iyawanmu. Saboda haka muna da kati da muke bayarwa a cikin rijistan da muka yi da shauransu, wanda yake abubuwan kuma suna tafiya insha Allah daidai gwargwado, kuma muna samun nasarori, kuma an san mu a cikin ƙungiya, kuma duk abin da muka kai kuka kuma muna samun sharewan hawaye gwargwadon iko kaɗan a matasa. To matasan da muke fama da su su ne da yawa yawa wani mutane suna nan, mafi yawancinsu sun zo nan a matsayin nema, amma sai suka kai da kansu 'yan shaye-shaye. Me 'yan shaye-shaye? Ba sa tunanin garin da suka fito, ba sa tunanin waɗanda suka bari, ba sa tunanin kuma me za su kai taimaka musu. Saboda haka mutum ya baro arewa ya zo nan, sai ga kawai tun da nan ya bar garin da ba uwan shi ba uban shi, duk abin da ya ga dama zai iya aikata. To rashin shugabanci shine ya haifar mana da irin wayannan. Amma duk da haka, tun da ana shugabancin, ana jawo ra'ayinsu, ana ɗan encouraging ɗinsu, ana nuna musu illan wa'innan abubuwan a addini, kuma muna samun nasarori, alhamdulillah.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da CEO na kamfanin Baba Dari Nigeria Limited da suke hada-hadar harkar taki a nan Baba Dari
Karofi Nigeria ne.
Baba Dari Karofi Nigeria Limited da suke hada-hadar harkar taki a wannan Rivers State, wato Port Harcourt, gari mai albarka.
Peace Ambassador.
Kuma shugaban
Peace Ambassador.
Ranka ya daɗe, mun gode. Ga masu sha'awar mu'amala da wannan kamfani, ba iya nan jihar Rivers State suke dealing da kwastomominsu ba, har da other state da ma wajen Najeriya in ta kama. Ranka ya daɗe, mun gode.